Hausawa, ku gafarce ni akan maganan nan da zan faɗi. Sai da Bahaushe ya samu ɗaukaka mafi girma ta addini a Najeriya. Amma saboda rashin ladabin Bahaushe, sai da yau Bahaushe ya zama alade ya fi Bahaushe daraja a yau a idan duk sauran ƙabilu a ƙasar nan. Domin yau za ka kama aladen wani ka kashe, ka shiga uku. Amma yau in kana so ka tashi ka kashe Hausawa yadda kake so, ba abin da zai faru. An yi wannan mun gani, an jaraba mana a nan arewa, an jaraba a Najeriya ta kudu, an jaraba a ko'ina, kuma shi kenan matsalar ta wuce.
Wanda ka turo wannan magana ta Albani, ai wannan magana ta Albani mun santa, amma in ka turo ta nan gidan ne wai don ka sanyaya mana gwiwa, ko mu muka san abin da Albani ya faɗa. Domin Bahaushe ya kai ƙololuwa ta daraja, ta mutunci, ta ɗaukaka, ta ilimi. Kash, sai 'ya'yan cire, 'ya'yan zina, 'ya'yan gaba da alfatiya suka nemi mafaka. Abin da i cutar da Bahaushe kenan, abin da ime da Bahaushe baya kenan shekara 220. Albani ya yi gaskiya. Lokacin da Hausawa suna bautar Ubangiji dubbannan shekaru tun kafin zuwan Musulunci, babu ƙarya a ƙasar Hausa, babu sata a ƙasar Hausa, babu zina a ƙasar Hausa, babu cin amana a ƙasar Hausa, babu yaudara a ƙasar Hausa. Sai zama ake na ban girma da daraja da mutunci a lokacin da ake bauta wa Ubangijin gizagizai. Ana tafiya, ana tafiya, sai ga addinin Musulunci ya ɓullo. Khairakum bil jahiliya, khairakum bil Islam. Wannan al'umma ta Hausa mai daraja, mai mutunci, mai ɗaukaka, wacce ba a sata a ƙasarta, wacce ba a zina a ƙasarta, wacce ba a cin zali a ƙasarta, wacce ba a alkawari a karya a ƙasarsu, wanda ba a cin zarafin mace a ƙasarsu, wanda ba a ƙasƙanta tsoho a ƙasarsu, wanda ba a ƙabilanci a ƙasarmu. Da addinin Musulunci izo sai muka karɓi Ƙur'ani muka duba shi muka gani. Da muka duba sai muka ga akwai abebaɗe wanda mu Hausawa muna buƙata mu bawa addinin Musulunci. Kamar me? Alin bajitami? Me kuke ci na baka ike zuba? A lokacin da a ƙasar Larabawa inda Musulunci izo shi, inda shi Albani Zaria ike magana ta ɗaukakar Musulunci. A wannan lokacin a can ƙasashen Larabawa suna shan giya, suna zina, inda a ƙasar mu ta Hausa ba a yadda a sha giya ba, ba a yadda a yi zina ba. Domin Bahaushe bai sha giya ba, burkutu isha. Burkutu shine in aka bar shi ya daɗe maɗi ike zama khamar. A lokacin da su Hausa suka sha wannan, a lokacin nan a gidan Abu Talib, Bani Hashim kenan, gidan mahaifan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, a wannan lokacin su suka fi kowa ƙwarewa a wajen yin giya ta nabiyar ko kuma ta inibi. A lokacin da su Hausawa yarinya in za a yi mata aure sai an mata gwaji na tsarkaka da kan gidansu, haka shi ma ɗa namiji, haka ita ma ‘ya mace. Al'adar Bahaushe idan aka yi auren yarinya sai ta kai budurci. Inda a cikin garin Makka ga Ka'aba ga kuma wani tanti nan an sa mar jan ƙyalle ana zina. To da musuluncin nan izo shi, sai i karɓi a dakatar da cin mutuncin mace, domin su a can a ƙasashen Larabawa In suka haifi 'ya mace, birne ta suke yi da ranta. Inda mu kuma a ƙasar Hausa gimbiya ce, sarauniya ce, mai faɗa a ji ce. Inda kuma in ba 'yar sarakan ba ce, ba a dukan 'ya mace, ba a wulaƙanta 'ya mace, ba a ƙasƙanta 'ya mace, komai ƙanƙanta in ta yi rigima sai dai a rarrashe ta. Ba a dukan uwa, uwa ma ba da mama. Tsohuwa mace ita ce mai faɗa a ji a cikin al'umma, domin in za a tafi farauta wannan tsohuwar jikinta yana karkarwa, ta riƙe in ɗan sandanta a hannu, ta za ta wuce gaba tsakar dare ta je ta yi al'ada, ta nuna wa matasa ina za a je a yo farauta. Haka Bahaushe yake. Bahaushe in yi magana baya ƙarya, ku Fulanin kuke ce gaskiya kamar ba maguji. A lokacin da kafiran Makka suna maguzanci, suna shan giya, suna zina, a wannan lokacin Bahaushe baya shan burkutu sai za a je gurin ibada. In an je gurin ibada an yi bauta, za a kwanta a yi bacci a yi mankas, sai kuma a taso a dawo gida, a zo a ci gaba da aiki. A birane na ƙasar Hausa, idan kana da damin gero, kana son dawa, za ka kawo damin gero ka ajiye shi, sai ka ɗauki kan dawa ka sokara, duk wanda ya ga ya san dawa kake buƙata, ka tafi ka bar gurin. Ko kaji ba a bari su zo wannan gurin bare su tsatsaga. Kaji 'ya'yan asali, kaji masu mutunci, kaji masu daraja, kaji masu tushe, kaji masu asali, kaji masu ƙasa, kaji masu al'ada, kaji masu tufafi, kaji masu abinci, kaji Hausawa. Allah ne maka godiya da ka fito da ni daga cikin wannan ƙabila mai daraja, mai mutunci, mai ɗaukaka. Ɗan ta'adda ba Fulatani da ka turo wannan magana ta Albani, wannan maganar Albani bai yi ƙarya ba. Ka san me isa Bahaushe ya tsinci kansa a cikin ƙasƙanci da wulaƙanci? Saboda ya yarda da Bafulatani yana sallah a bayan malaman Fulani, wanda su kuma Fulanin nan fasikai ne, mazinata ne. Abinda nake jan hankalin Hausawa kenan, si nesa da ilaƙa da Fulani. Sun auri matan Fulani, sun gurɓata jininsu, sun yi sallah a bayan Fulani, bayan mushrikai. Me zai hana Allah ba zai wulaƙanta Bahaushe ba? Shi yasa muke ƙoƙari yanzu Bahaushe i daina abebaɗe guda biyar don i tsira da mutuncinsa, ida da darajarsa irin ta da. Abu na farko shine ƙiyayyar Bafulatani. Ya sani Bahaushe ba shi da miki a duniya sai Bafulatani. Ya ƙi shi, ya tsane shi. Abu na biyu shine i daina auren Bafulatana, in ya aura isa keta ya DNA test in 'ya'yan 'ya'yansa ne. La haula wala quwwa, mi ta kose, muna addu'a, muna sadaka don kasu fito 'yan ta'adda ko ta fito karuwa, domin al'adar Fulani karuwai ne. Duk irin tsarkakar Bafulatana ko haddar Ƙur'anin ta, to sai ta yi zina. Ai al'ada su ce, in ka ce ba za ta yi ba ka yi zalunci. Kamar Bahaushiya ce sai ka ce wannan matar ta ci amana, in kai haka ka yi zalunci, domin al'adar Hausawa ba sa cin amanar mazajensu. Ɗan Fulani da ka turo wannan magana ta Albani, Albani ya yi gaskiya. Ƙaƙa Hausawa suke tura 'ya'yansu gurin malaman Fulani, dole su samu kansu a cikin ƙasƙanci da wulaƙanci, domin ka ji abin da malaman Fulani suke idan Hausa suka tura amanar 'ya'yansu gurin Fulani su karantar da su Alƙur'ani mai tsarki, ka ji abin da suke yi. Dole ne Bahaushe i canja, dole mutum ji maganar Albani, mu sake wannan tafiyar tamu.
An cafke wani malamin makarantar allo da ke yin luwaɗi da bayar da haya almajiransa don a yi luwaɗi da su a Sokoto. Ɗaliban wata makarantar allo a unguwar Arkilla da ke jihar Sokoto sun tabbatar da malaminsu Murtala Maude yana tura su a yi luwaɗi da su. Ɗaliban da shekarunsu ya kama da ga shekara 4 zuwa shekara 15 sun ce malamin yana kuma karɓar kuɗaɗe daga wajen wasu mutanen domin tura musu yaran tare da yin luwaɗi da su ta ƙarfi da yaji. Jaridar Daily Nigerian ta ruwaito malamin Murtala Maude ya amsa laifin tirsasa ɗaliban nasa wajen yi musu luwaɗi ta ƙarfi da yaji. Sai dai ya ce yara uku kawai ya taɓa tirsasawa domin yin luwaɗin da su. Yara shida ne dai suka tabbatar da malamin yana musu ta ƙarfi wajen yi musu luwaɗin. Da yake bayani, malamin makarantar allon Murtala Maude ya ce ƙaddarar Allah ce ta sa hakan ya faru.
Rahotanni sun bayyana cewa a ranar Litinin 27 ga watan 5 na shekarar 2019, kwamishinan 'yan sandan jihar Sokoto Ibrahim Kauje ya ce ranar 22 ga watan Mayu wani lauya da ke aiki da hukumar kare haƙƙin bil'adama ne ya kai ƙarar malamin zuwa ofishin 'yan sanda da ke Arkilla. Daga nan ne aka tisa ƙeyar shi zuwa shedikwatar 'yan sandan jihar. Kwamishinan ya ƙara da cewa ɗaliban mafi yawa daga cikinsu sun fito ne daga jihar Zamfara, inda ya tabbatar da malamin ya mayar da yaran kamar karuwai marasa 'yanci kafin hukumar kare haƙƙin ɗan adam ta kai ƙararsa.
To kaga wanda ka turo wannan magana ta Albani, ka ji sanadin da Bahaushe ya samu kansa a cikin ƙasƙanci da wulaƙanci, da abin ya rikice masa ya kasa samun bakin zara. Muddin Bahaushe bai kalli Bafulatani miƙiyinsa ya yi nesa da shi ya daina sallah a bayansa ba, to ƙasƙanci da wulaƙanci mu Hausa ba za mu fita daga ciki ba. Ka ji abin da Fulani suke yi.
Saurari jawabin ɗan majalisa, memba na House of Assembly na Sabon Birni, mai wakiltar Sabon Birni, Aminu Boza. Memba ne na House of Assembly yanzu, current memba na House of Assembly. Ya faɗi sunan wani ƙauye, ce akwai wani ƙauye da an ka zo an kama mata, an ka shigo da su cikin masallaci, an ka yi zina da su. Zamanin wa an ka yi zina da mata cikin masallaci? Zamanin Muhammadu Buhari. Har mu mutu mu bar duniya ba mu barin faɗan mai wannan zamani ne an ka yi zina cikin masallaci da matan mutane.
To kai yanzu in ba dan Bahaushe kamar yadda Albani Zaria ya faɗa ba ya zama ƙasƙantacce ba, ina shi ina zaɓar Bafulatani. Don haka muke so mu da darajar mu da martabar mu da ɗaukakar mu. Hausawa ku mu daina zaɓen Fulani. Muddin muna so mu da darajar mu da ɗaukakar mu, to idan Bafulatani ya tsaya takara kar ka zaɓe shi a kowanne mataki. Wannan bawan Allah da ka turo wannan bidiyo na Albani Zaria, ka yi gaskiya. Tsakaninmu da Fulani ya kamata ku sani, kun ji fa abin da Fulani suke mana, kuma ƙaƙa za mu yadda mu daɗa zaɓen su. Bawan Allah ka kyauta.
Sun zo sun yi zina da matanmu, sun kashe yara, sun kashe manya. Mu nan Sakkwato, Bello Turji wuta ya kunna ma mota, mutane na ɗwaɗewa ana ji. Wai wannan aka cewa wai a naɗa kwamiti a zo a zauna da shi, a yi sulhu da shi, a bashi kuɗi.
To, Hausawa kai in ban da ɓatan basira, yanda Albani Zaria ya faɗa, mun kai ƙololuwa ta daraja ta mutunci, amma rashin tsoron Allahnmu ime da mu baya. Da muna jin tsoron Allah ba za ka yi sallah a bayan Bafulatani ba. Da muna jin tsoron Allah ba za ka zaɓi ɗan siyasa Bafulatani ba. Da muna jin tsoron Allah ba za ka auri Bafulatana ba. Da muna jin tsoron Allah ba za ka darajar sarki Bafulatani ba. Da muna jin tsoron Allah da mun ɗauki makami mun yi kan Fulani mun ɗauki fansa. Dole mu zama ƙasƙantattu da wulaƙantattu muddin ba mu kare mutuncinmu ba. Albani Zaria bai yi ƙarya ba. Don haka ku nemi kama kamar yara. Faɗa ne na ƙabilanci, ba abin da ya kai mu ƙasƙanci da wulaƙanci don ba mu san ƙabilancin ba, dole sai kun ƙabilanci. Wanda ka turo wannan abu mun gode, ka ji ɗan Fulani, muna godiya.
Mu mukamai ga gwamnatin tarayya wanda wallahi ko kaso ko ka kaso akwai kabilanci cikin waɗanda aka yi da ta'addanci Najeriya.
Ya kamata kai Bahaushe ka sani, ko ka so ko kar ka so, akwai ƙabilanci a cikin faɗan da ake a Najeriya. Me yasa ba za ka zama ƙasƙantacce wulaƙantacce ba Bahaushe, tunda ka ƙi ka kalli abin a ƙabilanci, ka nemi makami ka farwa Fulani, in an kashe ka kashe, in an yanka ka yanka, in an ƙona ka ƙona, in kana so ka da darajar ka da martabar ka da ɗaukakar ka, wannan ita ce mafita. Ɗan Fulani mun gode da ka turo wannan abu, kaji muna godiya.
Wasu sun yi tsaye ba za a yaƙi 'yan uwansu ba. To ku faɗa musu su bar kashe 'yan uwanmu.
Da kyau.
Na ji kwanan baya ƙungiyar Miyetti Allah ta ce a yi zama da ita, ta ba da wata kaza ta'addanci zai zan tarihi Najeriya. Don Allah kuna da sai ga harkar 'yan ta'adda kun ka bari suna kashe mu, ba ku yi musu magana sai an yi zama da ku.
Da kyau. Ya kamata Bahaushe, abinda Albani ya faɗa, ya ce da Bahaushe ya kai ƙololuwa ta daraja da mutunci da ike tsoron Allah, da ibar Allah sai Allah ya ƙasƙanta ya wulaƙanta shi, kuma haka ɗin ne. Albani bai yi gaskiya, bai ƙarya ba, gaskiya i faɗa. Mun bar Allah, mun bar manzan Allah, mun kama Fulani, muna sallah a bayan malaman Fulani, muna zaɓar Fulani, suna zama shugabanninmu, ‘'ya'yan cire, ‘ya'yan zina, ‘ya'yan waɗanda ba su da tushe, ba su da asali, ba su da ƙasa, ba su da al'ada, ba su da daraja, ba su da mutunci, su muke da suke shugabancinmu. Me yasa ba za mu ga ƙasƙanci da wulaƙanci ba? Yanzu muka fara gani. In kuna jin tsoron Allah, to sai kun bijirewa Fulani. In kuna son darajar ku ta dawo, to sai kun bijirewa Fulani.
Yanzu Na tsani Bahaushe, na tsani Bahaushe. Duk abun da aka yi musu, Allah ya ƙara, Allah ya ƙara.
Wannan ita ce magana. Fulani ba su cuce mu ba, ƙasƙancin da muka tsinci kanmu da ba mu san Fulani miƙiyanmu ba ne. In muna so mu dawo da darajarmu da martabarmu da ɗaukakarmu, sai mun tsani Fulani, sai mun washi Fulani, sai mun gaba da Fulani, sai mun san a duniya Bahaushe ba shi da miƙi sai Bafulatani.
Yaushe kake tunanin Bahaushe da Bafulatani za su zauna inuwa ɗaya? Ka je ka binciki tarihin Bahaushe da Bafulatani. Abokan gaba ne, abokan gaba na gidi.
A ci gaba da gashi. Yau muna 18 ga watan 5 shekara ta 2025. Sunana Kalthum Alimbaji Tami, kuma kun san wani ikon Allah? Da duka abin da Albani ike faɗa, Bahaushe bai taɓa sha'awa ya zama Bafulatani ba. Amma Bafulatani har abadin abada yana ɓuya, baya iya ce shi ga ƙabilar da yake ciki. Har abada Bafulatani dai ce shi Bahaushe ne, amma Bahaushe bai taɓa ce shi Bafulatani ba ne. Hausawa, kusan darajar kanku, kusan mutuncin kanku, kusan miƙiyanku. A duniya Bahaushe ba shi da miƙi sai Bafulatani. A duniya Bahaushe ba ka da miƙi sai Bafulatani.
Filani, inna lillahi, wallahi ina zaune sai da na tashi na ce da a ce filatanci riga ne, wallahi billahi azim ni da na tuɓe na aje, ni da na tuɓe wannan rigar na aje, na sako wata riga wadda ba ta filani ba na saka a jikina, saboda ɗin mutum ya samu kwanciyar hankali. Sannan kuma ku sani mu Filani Allah ya yi mu wannan Afirka gaba ɗayan mu, duk inda ka ga mu za ka gane, duk inda ka ga komin daƙiƙancin mutum da ka filata za ka gane shi wannan da filata ne. You matter how the Fulani man he dress, duk yaya ka sa kaya ko yaya ka canza, da an ganga shi wannan ga dan Fulani. Ni kowane irin dressing na yi a makaranta, ina jami'a, sai kabilu sun ce you are a Fulani boy. Ko na ce ni Hausa ne, a ce ƙarya ne, kai dan Fulani ne.